محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1436, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan biyu miladiya ta 2014, a wannan majalisi wanda muke karanta littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa ko Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-Dawa'i Shafi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Da wannan shine darasinmu na 58 na wannan littafi a jerin gwanan darussanmu, kuma wannan shine na 234. Kaɗan daga cikin tambayoyi da muka samu kafin mu shiga jin bayanan Ibn Qayyim na yau. Wannan yana tambaya ne dangane da bashin MTN. Na san an yi wannan tambaya azumin bara ko ce azumin bana, mun kuma ba da ansa a kanta. Da ansa ta biyu ita ce ansa ta ƙarshe, cewa wannan baya daga cikin rance da za a ce an ci, wato an ci riba. Wanda ya ji ansar shi anan mai tambayar yana cewa wani ya gaya masa an ce na ce ba riba ba ne, ba kuɗin ruwa ba ne. To haka ne yadda ya gaya maka hakan na ce ɗin ba kuɗin ruwa ba ne. Da farko na tafi akan batun haramci, amma daga baya duba da cewa matsala ba kuɗi ka abin nan ba, ka karɓi airtime. Akwai bambanci tsakanin ka karɓi kuɗi ka zo biya. In ka karɓi kuɗi ka zo biya, za ka bayar daidai da ka abin nan. Amma wannan abin da aka baka airtime ne, ba kuɗi ba ne. Ko da kuwa an yi masa wani ramzi da kuɗi, an masa ramzi da cewa naira 50 ne ko naira 45 ko naira 95, wannan ramzi ne, amma ba shi ne a kuɗi ba. Da za ka ɗauki wannan abin da aka turo maka ɗin na wannan airtime ɗin, ka je ka shiga supermarket, za ka iya sayo wani abu da shi? Ba abin da aka saya da shi. So wannan ba kuɗi ba ne, kamar katin da ake sayarwa ɗin, kamar kati na ita na wasu wayoyin waɗannan GSM. Ga shi dai za ka rubuta kuɗi, a rubuta naira 100, amma wani lokaci sai ka ba 105 ko da 10 ka karɓa. Saboda wannan airtime ne, ba kuɗi ba ne. Don aka baka abin shi karan kansa, yadda aka kankare an saka wannan abin, takardar ba abin da taimaka. Saboda haka akwai bambanci tsakanin ka karɓi kuɗi da kuma ka yi cinikin airtime da kuɗi. Airtime ne ka yi ciniki da kuɗi. Bambanci. Wasu sun fi sha'awar kowace matsala a shaddada, a tsananta, da kuma ba haka ba ne. Wannan yana son a bashi wata addu'a da zai riƙa yi, Allah ya raba shi da hasada, saboda tana damunsa. Babban abin da zai raba ka da laifi wanda kake yi, kake so ka rabu da shi, kullum ka riƙa tuno girman haɗarin laifin da girman wanda kake saba masa, da irin sharrance-sharrance da cututtuka da matsaloli da laifin zai jawo maka a duniya, da irin waɗanda zai jawo maka a lahira, da rashin ribar wannan laifin a rayuwarka ta duniya da ta lahira. Idan kana tuno waɗannan abubuwa, girman wanda kake saba masa, girman laifin da kake yi, mummunan tasirin da laifin zai yi a rayuwarka ta duniya da ta lahira, to wannan zai sa ka riƙa jin kyamarsa.
To wannan ƙyanƙyamin da za ka riƙa samu na wannan laifin a cikin zuciya shi zai raba ka da shi. So wannan shine babban abin da yake taimakawa mutum ya bar abin da yake na laifi. Hasada ba ƙaramin laifi ba ne, na daga cikin abin da laifuffukan da suka halaka Iblis tun farko. Hasada ga Annabi Adam alaihi salam, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayhi, yana jin haushin Allah ya karrama Annabi Adam alaihi salam a kansa. Wannan da ka karrama, a asjudu liman khalaqta tina, wannan da kai da yin kushi zan yi wa sujada. To hasadar ni'imar da Allah ta'ala ya ba wa Annabi Adam da fifikon da ya bashi da ɗaukaka da daraja, ita ce jawo Iblis ya fada cikin abin da ya fada a cikin sa na halaka. In ka tuna wannan, ka tuna ita ce abin da ya halaka Yahudawa da suke wa mutane hasada, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Hasadar da suke yi ga Allah, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai, da ya hana tun farko su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka tuna cewa kana cikin wannan tawaga, ka tuna cewa duk wani wanda Allah ta'ala ya bashi wata ni'ima, duk wanda ka gani a cikin ni'ima Allah ne ya bashi. To in kana jin haushi, haushin wa kake ji? Haushin wanda ya bashi? Allah ne ya bashi ta. Kai ma ka roƙe shi sai ya baka. Zai sa ka ji haushin an ba wa wani ni'ima. Sannan wannan haushin da kake ji da ɓacin rai da baƙin ciki da fatan da burin Allah ta'ala ya raba shi da wannan ni'ima, kai zai sa ka samu wannan dan shi ya rasa? Ba lalle ba. Kaddara ya rasa wannan ni'imar, ya wayi gari baya da ita, kai ka samu kenan? Ba lalle ka samu ba. To kaga ashe hassadar bayan cutar da kai da za ta yi, ba kuma za ta biya maka buƙata ba. To me amfanin ka riƙa ɗaukan zunubai akan abin da ba biya maka buƙata zai yi? Sannan abin nan kai yake ci a zuciya. Wannan hasadar wata wuta ce kake babbaka kanka da ita, a yayin da shi wanda kake hasadar bai ma san kana yi. Saboda haka kai kake ƙona kanka da kanka, kake cutar da kanka da kanka. Shi ko wanda kake wa hasadar wataƙila Allah ta'ala ya ta ƙara ba masa, yana ta ƙara masa. Ire-iren waɗannan abubuwan da kana tuno su, kana kawo su a ranka, to za su yi maganin abin da yake damun ka na hasada. Na ji wani na cewa Jabir ibn Abdullah shi ya fara tattaki zuwa kabarin Hussein bayan kwana 40 da rufe shi, shi yasa su ma suke yi. To ba sai kawo ba. Ya ce Jabir tunda dai Jabir ɗin ba ɗan gidansu ba ne, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, wanda ya zo ya tafi. Duk abin da za ka jingina masa dole sai da ruwaya, ruwaya kuma sai wacce ta tabbata da ingantaccen isnadi. To sai ka kawo isnadin da ya nuna haka, wanda ko shakka babu wannan ƙarya ne, ba inda zai samu wannan, ba gaskiya ba ne. Wannan kuma yake cewa dangane, wato a bashi mafita dangane da abin da ya ji wani malami yana cewa dukkan hadisan da aka ruwaito akan maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa ba su inganta ba, saboda haka sai dai a yi shiru yayin da ake kiran sallah. Kuma ga hadisin a Sahihul Bukhari a Kitabus Salah da kuma Imam Muslim shi ma ya ruwaito shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. To ai kai kana da ansa, kana da mafita. Ban san wace mafita kuma yake nema ba. Bukhari da Muslim muttafaqun alaihi, sun shine a'la sahih, abin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa.
Shine mafi kololuwar sahihi. To kana da ruwaya a cikin Bukhari da Muslim, sai wani kuma ya ce maka bai inganta ba, to ai kaga sai kawo hujjar shi kuma na bai inganta ba. Kai kana da ansa, waye ansa maka? Bukhari da Muslim sun ansa maka. To in shi ma yana jin zai yi kafaɗa da kafaɗa da Bukhari da Muslim din, sai a gwara a gani, amma kai baka da matsala ai. To wanda yana tambaya ne yake cewa mutum ne suka aika alfasha da wata, daga baya kuma Allah ya ganar da su ya shirye su, suka dawo suna son junansu, to ya halatta su yi aure? Idan ya halatta, akwai wani horo da ke kansu don wancan laifi da suka yi a baya? Idan akwai, ya ake yi? Kuma waye a cikinsu, namijin ne ko macen, ya kamata a yi wa horon? Ya ake yin horon da adadin kwanakin da ake yi? To kaga wannan tambayar ni ban san, ina ga duk musulmi ya san zina dai haramun ce, kuma abu ne sananne ga dukkan wani musulmi cewa idan mutumin da yake da aure ko matar da take da aure suka yi zina, wannan ya tabbata, to hukuncin sarashinu ne a jefe su. An tabbatar, alkali ya yi bincike aka tabbatar, a jefe su bayan an samu shaidu ko sun yi ikirari a gaban alkali, sun yi itirafi. Idan kuma ba waɗanda suka yi aure ba ne, taɓa yin aure ba ko ba su da aure, ba su taɓa yin aure ba, to waɗannan hukuncinsu bulala ce, bulala ɗari ɗari. Wannan duka wani wanda yake jin karatuttuka ya an san wannan. To aka tashi kuma horon kowa za a yi masa bulala, ba maganar ita a yi masa kai a ki maka, ko kai a yi maka ita a ki mata, ko dubi kuka yi, sai dai in faɗe ne. To kuma wani laifi ne shi kuma mai zaman kansa, kuma ita ba da niyyarta ba. Batun halaccin su yi aure, ya halatta, ya halatta su yi aure, kuma waye ma kamata ya aure ta in ba shi ba? Tunda shi ya lalata ta, shi ya kamata yanzu ya aure ta su gyara junansu. Mutumin da aka san cewa mashayin giya ne ko mazinaci ne, za a iya bin su sallah? In ya zama shi ne liman kuma ya zai sallah, kuma ba da za a iya canza wani, to ba za ku fasa sallar jam'i ba saboda yana shan giya ko yana zina. Dole ku bi shi a yi sallar a haka, kuma sallar ku ta yi. Amma idan kuna iya ku canza shi, to bai kamata, bai halatta ku bar shi. In kuna da ƙarfin da ku canza shi, bai halatta ku bar shi ci gaba da jan ku a sallah. Matuƙar dai tuhumar da ake masa ya tabbata, abu ne sananne, to bai dace ci gaba da jan ku sallah ba. Ya kamata a samu wani amintacce, saboda al'imama shugabanci shugabanci ya kamata ya zama, musamman shugabanci na sallah na addini, ya kamata ya zama wanda zai yi shi mutum ne wanda zai zama abun koyi cikin jama'a. To amma in ya kasance yana da ƙarfin da baya da kuka iya da shi, shi ya gina masallacinsa ko shi ne mai gari, ba yadda za ku yi shi, sai dai duk ku watsi, amma dai ba ku iya canza shi ba. To a nan ba za ku fasa sallar jam'i ba, sai ku yi sallar ku tare da shi, sallar kuna gare ku, fasikancinsa kuma na kansa. Lakum salatukum wa lahu wa alaihi fusuquhu wa fujuruhu. To sai wannan shi kuma yana tambayar ingancin wannan hadisin. Ya yi rubutun ƙanana kamar yana ruwar alƙalamin. Yake cewa mai ingancin wannan hadisin wanda yake cewa ya ku mutane, ku yi wa Allah ta'ala mubaya'a, ku yi mini mubaya'a, wato manzo Allah ne yake faɗa kenan, ku yi wa Allah ta'ala mubaya'a, ku yi mu mubaya'a, ku yi wa Ali mubaya'a, amirul mu'minina, Sannan ku yi wa Alhassan da Husaini mubaya'a da kuma waɗannan limamai na duniya da na lahira. Kai da kaji wannan kasan ƙarya ne. Su waye waɗannan limaman? Su waye su? A yi masa, a yi wa Allah, a yi masa, a yi wa Ali, a yi wa limamai na duniya da lahira, su waye? Wannan ƙarya ne, wanda bai faɗi wannan. Irin ƙarerayen nan da suna nan cike a littattafai na Shi'a Imamiyya, sun fi kowa ƙarya, sun fi kowa ƙarya. Saboda haka idan mutum ya zo ya kawo maka wannan, to jawo min isnadin ruwaya. To na san ba wani abu da zai jawo maka na kirki. In ma akwai wani isnadin zaka samu majhul ne ala majhul, zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Haka wannan ba gaskiya bane. Ba wasu limamai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mubaya, ko kuma inda Annabi ya ce ayi wa Ali mubaya, ƙarya ne, ba gaskiya bane. Sai kuma yake magana tambaya akan ayar da ta sauka, wai ta wannan ayar ta shin wannan ayar ta sauka ne a mubaya'ar Ghadir Khum? A ayar tana cewa wanda ya cika wannan alkawari zai ga kyakkyawa daga Allah ta'ala da babban lada, wanda ya warware kuma ya warware ma Allah don kansa. Suratul Fath aya ta 10. To ni ban ma san wata aya a cikin Suratul Fath da wannan sigar wacce ta sauka a Ghadir Khum. Ayar da take kama da wannan da yake so faɗa a Suratul Fath tana ce aya ta 10, ita ce ayar da ta yi maganar abin nan bai'a ta al-Hudaybiyah, mubaya'a da sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a al-Hudaybiyah lokacin da aka hana su shiga. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran 'azima. Wannan ayar ta sauka lokacin bai'atul Hudaybiyah, lokacin da aka tsare Sayyidina Uthman, ko Sayyidina Uthman bai dawo daga Makka ba, daga saƙon da aka tura shi zai isar wa mutanen Makka, ya zama da ya je ya jima har ma aka fara jita-jita cewa Qurayshawa sun kashe shi. To a daidai ƙarƙashin itaciya aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, sun masa mubaya'a akan cewa za su kasance da su alal maut har mutuwa. Akwai hadisin Jabir, akwai hadisin Salama ibn al-Akwa da sun kai su wajen su dubu da wani abu, su 1,400 ko makamancin haka, wanda suke tare da Annabi. To su ne Allah ta'ala ya saukar da wannan aya a kansu. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, waɗanda suke maka cappa to Allah suke yi wa. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan nasu. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, duk wanda ya karya wannan mubaya'a to ya karya, wato ya jawo kansa, ya yi wa kansa. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wanda kuma ya cika abinda yayi wa Allah ta'ala alkawari da shi, fa sayutihi ajran azima, fa sayutihi ajran azima, sannan Ubangiji ta'ala zai bashi lada wanda yake mai girma. To wannan duk inda ka je zaka samu ana magana a Sahih Muslim, hadisin Jabir, hadisin Salama ibn al-Akwa a Sahih Bukhari, ana magana ne akan daidai take da ayar laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. To wannan mubaya'ar ita ce wannan tahta ash-shajara, ba mubaya'ar Ghadir Khum. Ghadir Khum ba wata mubaya'a da aka ƙarya ne, ba wata mubaya'a da aka yi a Ghadir Khum, wannan ba gaskiya bane. Saboda haka cewa wannan ayar ta sauka a mubaya'ar Ali ko wani abu, duk wannan shaci faɗi ne da kama kame. Sai kuma tambayarsa ta ƙarshe, kuma ita ce ta ƙarshe a wajen da yake cewa me ingancin wannan littafin ko Shamilul Tanzil? Na dai kasa gane me Shamilul Tanzil ne ko menene, don na ji wani malami ya kawo shi kuma yana kafa hujja da shi cewa sulusin Alkur'ani daga Bakara har Nasi Ya sauka iyalan manzon Allah da ayoyi kusan 300 akan shi kansa Imamu Ali radiyallahu ta'ala anhu. To ba sai a nuna maka ba alƙur'anin da ya gashi na a gaban mu, ko ba yana nan kowa yana karanta ba. Sai a nuna maka ayoyin da suka sauka akan waɗannan ɗin da ayoyi 300 ɗin da suke magana akan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Mai tafsirin as-safi, tafsirin abin tafsirin safi, shi cewa ya ma jullu ma nazala min al-Qur'an innama nazala fi awliya'i fi awliyaihim fi awliyaihim fi ahli al-bayt wa awliyaihim wa a'daihim. Jullu ma nazala, mafi yawancin abin da ya sauka na alqur'ani ya sauka ne fihim, a game da a'imma ko masoyansu ko makiyansu. Kaga shi ya wuce batun sulusi a tafsirin safi. Tafsirin safi na shi'a ne. Akwai wani al-Bahrani, ɗaya daga cikin malamansu ne, shi yadda ma ya nuna cewa Ali Sayyidina Ali shi kadai a alkur'ani akwai aya 1154 a kansa, kan Ali na ya ce 300 ko? To a cikin littafin Allawamihun Nuraniya na al-Bahrani, bashi'e ne sananne ma'arufi, littafi akan wannan Allawamihun Nuraniya fi asma'i Ali wa ahli baitihi al-Qur'aniyya. A ciki ya nuna sunayen Sayyidina Ali da ahli bait Sayyidina Ali kansa 1154 da kuma sauran abin nan wanda in za ka ɗauki ƙamus ɗin duniya ka aje gabanka ka ɗauko alƙur'ani, ba ka iya fidda sunayen ɗaya daga cikin waɗannan a'imma a cikin alƙur'ani ba. Dukansu ba wanda aka fidda sunansa, wanda dai suka ce su ne a'imman 12, to ba ko akwai sunan ɗaya. A cikin Usulul Kafi, Usulul Kafi kusa yana ɗaya daga cikin manyan littafansu, usul ne kamar Sahih Bukhari a wajenmu. Shi cewa ya alƙur'ani gida huɗu ne, kaso huɗu ne, ya sauka kashi huɗu, kashi ɗaya, kashi rubu'insa fil halal, rubu'insa fil haram, rubu'insa sunanul ahkam, sannan rubu'insa labarin waɗanda suka gabata da labarin waɗanda za su zo nan gaba da kuma rarrabe rigima tsakanin. Shi ya manta da ahlul baitin duka, duk ya kasa Qur'anin bai tunar da su ba, kuma yana daga cikin manyan littafansu. Sai kuma ya sake kawo wata ruwaya a daidai lokacin da ya kawo wannan, sai kuma ya kawo wata ruwaya, sai ya ce sulusun alqur'ani, abin alqur'ani gida uku ne, na can ya ce gida huɗu. Sai ya dawo kuma ya sake kawo ce nazala alqur'anu aslatan, gida huɗu, gida uku, sulusun fina wa sulusun fi aduwina wa sulusun sunan wa ahkam. Cewa sulusun fina wa fi aduwina, sulusun farko yana magana a kanmu da maƙiyanmu, sulusi na biyu yana magana akan sunan wa amsal, sunan wa amsal wato sunnoni da misalai, sannan sulusi na uku yana magana akan fara'id wa ahkam. Wannan haka yake a cikin Usulul Kafi, haka yake cikin tafsirus Safi kuma. Kaga a nan ya dawo ya ba su sulusi. Da farko ruwayar bai ba su komai ba, sai ya dawo kuma ya bangara musu ya ce sulusu da makiyansu an saukar da sulusi a kansu. Sannan sai ya kuma sake kawo wata ruwayar, ita kuma ya kasa shi gida huɗu, ya ce rubu'i, wato a nan sai ya ɗan ƙara, sai ya ƙara kasan daga sulusi sai koma nisfi, sai ce rubu'i a kansu, game da su yake magana, rubu'i game da makiyansu, kaga duk dai ne a kansu ne, kai magana a kansu, kai magana akan makiyansu, duk kamar dai abin da ya shafe su. Kaga rubu'i rubu'i guda biyu an samu rabi kenan, sai kuma rubu'i kan sunan wa amsal, sai kuma rubu'i kan fara'id wa ahkam. Kaga ya warware wancan.
To da ya kula cewa to ai ba su da kuma wata miza a yanzu akan makiyansu sauran, sai ya ce wa kara'imul qur'ani fina, mafi tsadar ayoyin alqur'ani akan mutum. To dole shirme ne, shaci faɗi ne, a faɗi wannan a sake, a faɗi wannan a sake. Ga dai qur'ani na ya gaban mu na ƙarshe. Yasa za ka ga in suka ɗau alqur'ani kamar yadda shi wancan al-Bahrani yayi da mu'zamin littafan tafsirinsu, duk wani aya ta alqur'ani sai an bankara ta, an mai da ita magana ce ta ahlul baiti ko magana ce ta makiyan ahlul baiti. Duk wata aya ta alqur'ani, duk inda aka yi maganar allazina amanu, aka yi maganar as-sabiquna, aka yi maganar al-abrar, aka yi maganar ashabul yamin, to su ne da mabi. Inda aka yi maganar allazina kafaru, aka yi maganar ashabul shimal, aka yi maganar ashabul sa'ir, duk wani tarkace al-ashrar, to makiyansu ne, makiyan ahlul baiti ake nufi. Duk inda aka yi magana al'adulu wal ihsanu wa ita'i dhil qurba, to duk ana maganar imama, shugabanci da wilaya na ahlul bait. In aka yi magana al-kufr wal fusuq wal isyan, ana nufin kin biyayya ga shugabanci ko kin yarda da imama. Saboda haka babu wani aya alqur'ani gaba ɗaya abin da suke cewa, kamar yadda shi al-hurr al-amili yana da wani littafi al-fusul al-muhimma, shi cewa ayoyin da suka yi magana akan halal da haram, zahirinsu suna magana ne kan halal da haram, amma baɗininsu suna magana ne akan ahlul baiti ko a'imma da kuma makiyansu. Haka in an yi maganar halal to ana nufin abin da ya shafi ahlul baiti da masoyansu. In aka yi maganar haram ana nufin waɗanda ba sa son ahlul baiti ko ba su yarda da imama. Gaba ɗaya suka tashi alƙur'ani daga manufarsa, suka fitar da shi daga hayyacinsa. Saboda haka in ka ɗauki tafsiransu sai ka ga kamar ƙur'anin da ake tafsiri ba wannan ƙur'anin da ake karanta maka ba, wani abu can daban za ka yi ta ji su ki burutsu. Allah ya sauke mu shiga karatu. Mala ya ce faslun wa min uqubatiha annaha tud'ifu sayr al-qalbi ila Allah wa ad-dar al-akhirah aw ta'uquhu aw tuqifuhu wa tuqti'uhu wa taqta'uhu 'an as-sayr فلا تدعه يخطو إلى الله خطوة، هذا إذا إن لم ترده عن وجهته إلى ورائه. Malam Ibn Qayyim yake cewa yana daga cikin hukumar laifuffuka, shine na 28 cikin hukubobin da yake ambata, ce daga hukumar laifuffuka da laifi yake haifarwa da bawa ko yake haifarwa da al'umma ko da ƙasa, annaha tud'ifu sayral qalbi ila Allah. Laifuffuka suna raunana tafiyar zuciya zuwa ga Allah wa daril akhirah da gidan lahira, aw ta'uquhu ko ta kawo wa tafiyar cikas, ta kawo wa zuciyar cikas, aw tuqifu ko ma ta dakatar da tafiyar zuciyar, wa taqta'uhu an sayri, ta dakatar da shi, ta hana shi, ta yanke masa tafiyar. Fala tad'uhu yakhtu ila Allah khutwa, zunubban ba za su ƙyale wannan zuciya ba ta yi taku ɗaya zuwa ga Allah. Hadha in lam taruddahu an wajhati ila wara'i, wannan idan ma bata dawo da shi ba, ta fuska wato ta rabo shi da inda ya fuskanta ya koma baya. Fa dhanbu yahjubu alwasi, zunubi yana zama shamaki ga wanda yake ƙoƙarin isa ga Allah. Wa yaqta'u as-sa'ir, yana yanke tafiyar mai tafiya zuwa ga Allah. Wa yunakkisu at-talib, yana dawo da mai neman samun rahamar Allah da yardarsa baya. Wal qalbu inma yasiru ila Allah bi quwwatihi, zuciya tana tafiya ne zuwa ga Allah da ƙarfin da yake tare da ita. Fa idza marida bizunubi dha'ufat tilka al-quwwatu allati tusayyiru, idan zuciya ta kamu da rashin lafiya saboda yawan laifuffuka, sai wannan laifuffuka ko wannan ƙarfin da take da shi, wannan injin da yake motsa ta yana tafiyar da ita zuwa ga Allah, sai shi ma ya yi rauni. Fa in zalat bil kulliya, idan ƙarfin ya tafi gaba ɗaya, in qata anillahi inqita'an yab'udu tadarukuhu wallahu almusta'an. Idan ƙarfin gaba ɗaya ya tafi, to shikenan sai ta katse gabarin Ubangiji ta'ala, katsewa da watakila zai yi wahala a Ciwo kan lamarin. Wato anan abinda Malam Ibn Qayyim yake gaya mana, Allah ta'ala ya ce fa firru ila Allah, ku ruga zuwa ga Allah, sari'u ila magfiratin min rabbikum wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa ku tafi, fas'au ila dhikrillah. Ubangiji ta'ala yana umartar bayansa da ayyukansu da fatansu da ƙaunarsu da san da suke yi masa su yi tafiya zuwa gare shi. San Allah ta'ala da ibadarsa da biyayya gare shi da da'a gare shi da kaucewa turbar shedan da sabawa wato ayyukan shedan, wannan shi yake ƙara wa mutum sauri zuwa ga Allah, zuwa ga samun yardarsa, zuwa ga samun ni'imarsa. Wannan da'a din da biyayyar da yake shine a matsayin injin da yake tafiyar da shi. Dukkan bayi masu fafutuka ne zuwa ga Allah. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Wani tafiyar da yake yi zuwa ga Allah tafiya ce da yake yin ta zuwa ga samun yarda Allah, zuwa ga samun ni'imar Allah, zuwa ga samun amincin Allah. To da'ar Ubangiji ta'ala ita ce a matsayin wato a injin da zai motsa shi, ita ce a matsayin makamashin da wannan zuciyar za ta riƙa gudu. Yayin da zunubi ya riƙa shiga cikin zuciyar, to fa da bai zuciyar yake yana rirriƙe ta, saurinta yana raguwa. Gwargwadon yadda zunubin yake karuwa, gwargwadon yadda saurinta zuwa ga Allah kuma yake raguwa. Idan zunubin yayi yawa, to injin da yake tafiyar da wannan zuciya, makamashin da yake tafiyar da zuciyar, to sai ya rauni. To zunubin na karuwa ma makamashin na iya samun matsala gaba ɗaya, ya tsaya cak. Saboda haka bawa sai ya tsaya cak. Wannan in bai ma yi, in ma yi sa'a kenan, in bai sa'a ba ma sai ya dabaibaye shi kuma ya dada shi baya. Maimakon gaba da yake sai kuma dawo baya. Wani yana daga cikin abin da uquba, abin da zunubi yake haifarwa bawa yayin da yake ta yinsa. To tafiyar da yake yi zuwa ga Allah, zuwa ga samun yarda Allah, zuwa ga samun mafaka a gurin Allah, to ita ce za ta riƙa samun matsala. In ba a yi sa'a ba sai ya tsaya cak koma komawa baya. Fanzambu inna imma an yumita alqalb aw yumridahu maradan makhufan aw yud'ifa quwwatahu wala budda. Zunubi imma dai ya kashe zuciya muris da mutu muris, zama matacciyar zuciya, ko kuma ya jefa zuciya cikin rashin lafiya, zama ba ta da lafiya saboda abin da zai shiga cikinta na datti, dattin munafici ko dattin hasada ko na riya, yi ba don Allah ba, ko da dattin jiji da kai da girman kai, sa zuciyar ta kamu da cuta, cutar da take abin tsoro, domin cuta ce da idan bai yi ƙoƙarin samun mata magani ba, to za ta kashe zuciyar kuma gaba ɗaya, ko ta raunana ainihin, ko shi zunubin ya raunana ƙarfin zuciyar. Mala ya ce wala budda, tilas sai ɗaya daga cikin wanda ya faru. Matuƙar dai bawa yana zunubai, baya tuba, baya neman gafara, to ɗaya daga cikin waɗannan sai ya faru. Ko dai mutuwar zuciya muris, ya zama na ba haske a cikinta, ko ya zama na ta kamu da wata rashin lafiya, rashin lafiya kuma mai ban tsoro, mai halakarwa, ko kuma ya raunana wannan zunubin, ya raunana ƙarfin tafiyar zuciya ɗin, ya zama na zuciya ce mara ƙarfi. Hatta yantahi da'fuhu ila al-ashiya'i ath-thamaniya allati ista'adha minha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, har raunin ya tike da shi zuwa ga abubuwan nan guda takwas wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nemi Allah ya tsare shi daga gare su. Da Bukhari ya rawaito hadisin Anas ibn Malik, Muslim ma ya rawaito shi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi hadisin Anas ibn Malik, Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da yawa yana roƙon Allah, yana cewa Allah ka tsare ni min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubn wal bukhl wa dala'a ad-dayn wa ghalabati ar-rijal, wa dala'a ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Shi Allah ka tsare ni min al-hammi, daga damuwa ko bakin ciki, wal ajzi wal kasal, Allah ka tsare ni daga gazawa da kuma kasala, wal jubni wal bukhl, da tsoro, wato tsoro ana nufin na rashin jarinta, ba wai tsoro na kaga wani abin tsoro na rashin jarinta, wal bukhl da ruwa, wa dala'a ad-dayn, da ainihin nauyin bashi, wa ghalabatir rijal, da rinjayen mazaje ko rinjayar mazaje. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga waɗannan abubuwa guda, alham, waɗannan abubuwa guda takwas: alham wal huzn wal hazan wal ajz wal kasal wal jubn wal bukhl wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Shine malam ya ce wa kullu ithnayn minha qarinani, duk guda biyu a nan ‘yan uwan juna ne, abokan juna ne, tare da juna suke. Alhammu wal hazan qarinani, da damuwa da baƙin ciki a tare suke, a gwama suke, ‘yan uwan juna ne. Fa innal makruha alwarida ala alqalbi in kana min amrin mustaqbalin yatawaqqa'uhu ahdatha alhamma, wa in kana min amrin madin qad waqa ahdatha alhazan. Mala ya ce abin da kake ki, kake tsoro, baka son ya same ka, in ma ya kasance wani abu ne da ya riga ya wuce ko wani abu ne da zai zo nan gaba. Kana jin tsoron wani abu mara daɗi ya same ka a nan gaba, ko ka rasa wani abin da kake so a nan gaba. To wannan damuwar ta jin tsoron abin da kake gudun ya same ka ya same ka nan gaba, ko ka rasa abin da yanzu kake so kake jin daɗi da shi a nan gaba, to wannan damuwa ita ake kira alham a larabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman Allah ya tsare shi daga irin wannan damuwar. Ka shiga damuwa akan wani abin da kake tunanin zai same ka mara daɗi, mara kyau, tun bai zo ba. Ka shiga damuwa akan kana tsoron ka rasa wani abin da kake samu yanzu ko kake jin daɗin sa. Wannan shine alham. Annabi ya ce Allah ka tsare ni daga wannan abu. Alhazan shine damuwa akan abin da ya riga ya wuce, wani abu ne mara daɗi ya riga ya faru, ya samu mutum, ya yi asarar dukiyarsa ko ya rasa lafiyarsa ko ya asarar wani abin da yake sha'awa yake so, ya riƙa baƙin ciki akan abin da ya riga ya gabata, ya riga ya faru, ko wani abu da yake so ya zo ya rasa shi, fawatil mahbub ko fawatil mufrihati ko malzuzat, abin da zai je ji daɗi ya zo ya rasa shi. To irin wannan damuwar ta yanzu ya rasa abu kaza da kaza da kaza da kaza, shine alhazan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga Allah ya tsare shi daga damuwar da za ta same shi ga abin da bai faru ba amma yana tunanin faruwarsa nan gaba mara daɗi, ko damuwar da za ta same shi na wani abin da ya riga ya faru. To kaga waɗannan duk abubuwa ne guda biyu tare suke da juna. Sannan ya ce wal ajzu wal kasal, wal ajzu wal kasal qarinani, gazawa da kasala su ma abubuwa ne biyu a tare da juna suke. Fa inna takhalluf al-'abd an asbab al-khair wal falah in kana li'adami qudratihi fa huwa al-'ajz, wa in kana li'adami iradatihi fa huwa al-kasal. Domin ka kasa cimma abin da kake so ka cimma na alkhairi ko na samun rabauta ko na samun wata ni'ima, ka kasa cin masa, ka kasa samun sababinsa, ko dai ya kasance saboda ba ka da ikon samun abin, ba ka da ƙudurar samun abin gaba ɗaya, wannan shine al'ajiz, shine gajiyawa.
Kamar mutumin da yake so ne ya zama ya taka yana guje-guje yana, amma ko ba shi da ƙafafu. Kaga wannan ajizi ne, ba yadda zai. Ko wanda ya rasa idanu yana kuma so ya ga abubuwan, ya samu da ajizi, wani abu na gajiyawa. Idan kuma abin da kake so ka samu ka kasa samu, duk da cewa kana da ƙudura, kana da ikon samunsa, amma saboda rashin himma, rashin irada mai ƙarfi a zuciya, gashi dai kana iya samu amma iradar ka babu ita, ga ƙudura amma ba irada, ba himmar, abin da Bahaushe ke cewa ba himma, to wannan shi ake cewa kasala. To kaga dai duka a nan sun yi tarayya akan kasa cimma wani abin da kake so ka cin masa, ko dai dan ba ka da ƙudurar da za ta sa ka cimma abin, ko kuma a'a kana da ƙudurar amma ba ka da himmar da za ka iya cimma abin. Saboda haka ka kasa cimma abin da kake so ka samu saboda wannan. Sannan ya ce wal kaga abu ne wanda sun zama ƙarina ne, tare suke da juna. Sannan ya ce wal jubnu wal bukhlu qarina ne, tsoro ko ragwanci, ragwanci da rowa, su ma abubuwa ne guda biyu waɗanda suke tare da juna. Fa inna adaman naf'i minhu in kana bi badanihi fa huwa al-jubn, wa in kana bi malihi fa huwa al-bukhl. Mutum ya kasa amfanuwa, ya kasa amfani ga kansa ko ya kasa amfanar da wani. Idan ya kasance saboda wato dalilin rashin abin daga jikinsa yake, to wannan shi ake cewa abin nan ragwanci. Ba shi da shaja'a, ba shi da jarinta da zai je ya samar da abin da zai amfane shi, saboda yana tsoro. Ko kuma a'a yana iya samun abu, amma ruwa ta hana shi ya fitar da dukiyarsa ya samu abu. Sha'awar dukiya da san riƙe dukiya da san tara dukiya da tsoron ya rasa dukiyar, gashi ya kasa amfana da ita, ya kasa amfanar da kansa. Saboda haka kaga dukansu wasu abubuwa ne guda biyu waɗanda suka hana shi ya amfanar da kansa ko ya amfani wani. Ko dai matsalar daga jikinsa ne ko matsalar daga dukiyarsa ce. Ya ce kuma dala'ud dayn wa qahrur rijali qarinan, su ma tare suke. Dala'ud dayn nauyin bashi, bashi yau mutum nauyi ya taru ya taru ya kasa biya. Wa ghalabatir rijal da kuma rinjayen mazaje, wato a nuna masa fin ƙarfi, yana ji yana gani ga haƙƙinsa, amma wasu su kankane, su ture shi, su ƙwace haƙƙin nasa, su fi ƙarfinsa. Ce to waɗannan su ma haɗa suke. Fa inna istila al-ghairi alayhi in kana bi haqqin fa huwa min dala'i ad-dayn. Wani ya nuna masa yana sama da shi, idan da haƙƙi ne to wannan shine dala'ud dayn. Ka ci bashin mutum, to yana da ikon yayi magana, ba yadda za ka yi. Yana da ikon duk inda ya ganka ya tsaya ya tare ka ya ce ina kuɗi na, ya kai ka ƙara, kama mutum a kulle shi. Yana da wannan damar. Kaga nan bi haƙƙin yake yi saboda kai ka taɓa kayansa, ka kasa biyansa abin da ka karɓa. Ko kuma ya zama da bi ghairi haqqin, in kana bil batil fa huwa min ghalabati rijal. Kana da gaskiya amma wasu su nuna sun fi ƙarfinka, ga haƙƙinka ka kasa samu, kasa kaiwa gare shi, a ƙwace a cinye, kana gani babu yadda ka iya. To waɗannan abubuwa guda takwas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yi min tsari daga gare su, ka yi min tsari daga abin da zai dame ni wanda zai zo nan gaba, ko damuwar da za ta nan gaba, ko ku damuwa ta wani abu da ya wuce. Ka tsare ni daga wannan, ka tsare ni daga ainihin gajiyawa da kasala, ka tsare ni daga ragwanci da kasala, abin da rowa, ka tsare ni daga Nauyin bashi da kuma fin ƙarfin mazaje. To a nan mala yake cewa idan laifi ya yi katutu a kan zuciya, ya ƙaru, ya ƙaru, ya ƙaru, to zai ta janta har ta faɗa cikin waɗannan abubuwan guda takwas. Duk zuciya ta kamu da su. Ya zama yana da hamu, yana da hazan, yana da ajiz, yana da kasal, yana da jubun, yana da bukhul, yana da dala'ud dayn, yana da galabatul rijal. Duk Allah ya jarabe da waɗannan cututtuka manya-manya, wannan manyan cututtuka. Wanda ya kamu da damuwa, babu abin da zai cire masa wannan damuwar in ba komawa ga Allah ba da yi masa da'a, yi wa Allah da'a da komawa gare shi, da gode masa akan abin da ya bashi, da haƙuri akan abin da ya same shi, da imani da ƙaddararsa, da tawakkali gare shi, da fatan samu daga wajensa, da yadda da cewa la mani lima a'ta wa la mu'ti lima mana, yadda da cewa babu wanda zai iya hana abin da Allah ya bayar, babu abin da zai wanda zai ba da abin da Allah ya hana. Ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka kinsa wa zuciyarka, ka sa wa zuciyarka wannan, shi zai sa maka, shi zai zama maka maganin jin damuwa da takuruwa da tunanin abin da zai zo nan gaba ma ya same ka. Ka mai da al'amarinka ga Allah, ka yi da cewa duk abin da Allah ta'ala ya samar maka, to wato kai abin da kake so ka samu a cikin yardarsa ne, kuma watakila a cikin nan a wannan yanayi da Ubangiji ta'ala ya samar da kai da irin abin da ya baka a ciki ne za ka samu yardarsa. In ya baka watakila sama da haka, to kana iya shiga cikin wani yanayi kuma, to sai ya hana ka. Sai ka yarda cewa Ubangiji ta'ala bai yi maka wannan ba saboda baya son ka, saboda yana ƙin ka, saboda kai ba wani baka isa ba a gurinsa. A'a, ka ɗauka wata jarrabawa ce Ubangiji ta'ala yake yi maka don ya sa ka a cikin bayansa na gargaru, ka zama cikin bayansa masu haƙuri, ka zama cikin bayansa da zai ɗaukaka martabarsu duniya da lahira. To sa wa zuciya wannan da kin sama zuciya wannan, shi zai fitar maka da damuwa da baƙin ciki, wanda daman shi ne abin da shaiɗan yake so. Shaiɗan ba abin da yake so ya ga mumini a cikin damuwa. Shi yasa 'yan aljanna da sun shiga aljanna, farkon abin da za su gode wa Allah akan ya tafiyar musu da damuwa. Alhamdulillahi allazi azaba anna hazan. Mun gode wa Allah da ya tafiyar mana da duk wata damuwa. Saboda babu abin da shaiɗan yake so irin ya ga ya kinsa damuwa a cikin zuciyar mu. Matuƙar damuwa ta yi yawa a cikin zuciyar mutum, kuma babu abin da zai iya yi na ci gaba a rayuwarsa ko na ci gaba a addininsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga waɗannan abubuwa guda takwas. Wanda Ibn Qayyim ya ce to duk mutumin da laifuffukansa suka yi masa yawa, suka yawa akan zuciyarsa, to za ta kamu da cuta, cutar da waɗannan abubuwan guda takwas duk sai sun mamaye ta. Malai ce wal maqsudu, wannan hadisi Ibn Qayyim ya yi sharhin sa a gurare daban-daban, ya yi sharhin sa a tariqatul hijratayn, tariqul hijratayn, ya yi sharhin sa a cikin Zadul Ma'ad, ya yi sharhin sa a cikin Miftahu Daris Sa'ada, ya yi sharhin sa a littafansa da dama. Wal maqsudu anna adh-dhunuba min aqwa al-asbab al-jalibati li hadhihi ath-thamaniya. Yace maqsudi a nan shine ka fahimci cewa zunubai suna daga mafi ƙarfin dalilai waɗanda suke jawo waɗannan cututtuka guda takwas. Kama annaha min aqwal asbabil jalibati li jahdi al-bala wa darki shafa wa daraki shafa wa su'il qada wa shamatati al-a'da. Sannan zunubai har ila yau suna daga cikin mafi ƙarfin sababbai dalilai da suke janyo wa mutum jahdil bala, wahala, mashakka ta bala'i. Jahdil bala, malamai suka ce wahala ta rayuwa, Ko Allah ta'ala ya baka iyali yawa ma'a qillatil mal, yana cikin jahadil bala. Ko ba su suka su yi yawa, yana daga cikin jahadil bala. Duk abin da zai fi ƙarfinka, duk bala'in da zai fi ƙarfinka, to yana daga cikin jahadil bala. Wani abu ya zo ya fi ƙarfinka, gashi nan matsala ce ka rasa inda ka tura, to yana daga cikin jahadil bala. To zunubi yana jawo wannan. Haka nan darki shaqa, wato riskar tsiyacewa, tsiyacewa ta lahira. Tun ya tashi a lahira ba shi da komai, yayin da kowa yake fafutukar ya ga ayyukansa na lada, ayyukansa na kirki, shi ya tashi ya samu kansa cikin ashkiya wa Allah ka kiyashe. Wasu'il qada, da mummunan qada'i, wato hukunci, abin da Allah ya hukunta. Na wasu wanda suka ce al-qada al-maqdi, to cikin aikin Allah gaba ɗaya babu abin da yake mummuna, amma akan iya, Allah yakan iya hukunta wani abu ka gan shi mummuna wanda baka so, wanda ba za ka ji daɗinsa ba, wanda za ka daɗe yana damun. To shine su'ul qada. Shamatatul a'da shine dariyar maƙiya. Maƙiya su riƙa yi maka dariya saboda sun ganka a cikin wani yanayi da ya faranta musu rai, haka suke so su ganka. Malamai suka ce Allah ta'ala ya tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam daga dukkan waɗannan abubuwa, baya tare da jadil ba da, baya tare da darki shaqa, baya tare da su'il qada, baya tare da shamatatul a'da. Amma yana wannan addu'o'i dan ya koya wa al'ummarsa abin da za ta nemi Allah ya tsare ta daga gare shi. To zunubai baya ga waɗancan abubuwa guda takwas da ya lissafo cewa idan zunubi yayi yawa ya raunana zuciya, yana jefa wa zuciya waɗancan cututtuka takwas, to haka nan yana jefa mata waɗannan cututtuka guda huɗu ƙari akan waɗancan. Baya ga wannan ya ce wa min aqwal asbabil jalibati li zawali ni'amillah wa tahawul afiyatihi. Zunubai suna daga cikin mafi ƙarfin sabubba waɗanda suke jawo gushewar ni'imomin Allah da canzawar lafiyar da yake bawa bayansa ko bawansa. Lafiyar da take tattare da bawansa ta canza ta koma rashinta. Wa fuja'ati ni'matihi, sannan azabarsa ta zo bagatatan ba bisa shiri ba, wa jami'i sakhatihi, da dukkan ma wasu abubuwan da za su jawo bawa zai fada na fushin Allah. Ce to duk waɗannan abubuwa zunubi yana haifar da su. To kaga ashe ba karamar hukuma ba ce ga mutumin da zai riƙa zunubi baya waiwaye yana tuna Allah, baya jin cewa yana saba wa Allah. Yayi yau gobe ya ƙara, jibi ya ƙara, yayi ɗaya gobe ya biyu, jibi ya goma. Babu shakka wannan cikin irin hukumomin da Ibn Qayyim yake faɗa, wannan tana daga cikin hukumomin da aka sami. To ko wannan kadai ai ta isa ta sa bawa ya kyamaci zunubi, ya kyamaci laifi, ya guje masa daidai ikonsa, ya nemi Allah ta'ala ya yafe masa laifuffukansa. Wannan gaba ta ƙarshe ɗin nan, zawali ni'amillah, gushewar ni'imomin Allah ta'ala, ita ce abin da Ibn Qayyim zai zo ya faɗa a cikin hukuma ta gaba. Wato gushewar ni'imar Allah da zaman lafiya da lafiya a dalilin ni'ima, a dalilin zunubi, wanda ba ƙaramin darasi ba ne da muke buƙatar shi a irin wannan yanayi. Allah ta'ala ka yi mana gamdakatar, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.